Yadda siyasar jihar Kano ke ci gaba da ɗaukar hankulan mutane, musamman ma cakwakiya tsakanin Dr. Nasir Yusuf Gawuna da ma Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, a lokacin da za a iya cewa INEC ta ayyana Abba tun shekarar 2023 bayan kammala zaɓe. Sai dai kuma gashi Tribunal Court ta ayyana Dr. Nasir Yusuf Gawuna a matsayin shine wanda ya lashe zaɓe, yayin da aka zabge ma Abba Kabir Yusuf ɗin ƙuri'u sama da 160,000, kuma ake ta cakwakiya a kansu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Yau za mu tattauna ne dangane da yadda siyasar jihar Kano ke ci gaba da ɗaukar hankulan al'umma biyo bayan kammala zaɓen shekarar 2023 da kuma yadda aka ayyana Abba a matsayin gwamna. Sai dai kuma daga baya za a iya cewa bayan yunkurin jam'iyyar APC, wato jam'iyyar adawar wacce aka ƙwace kuma mulkin a hannunta, ta maka wato Abba Kabir Yusuf ɗin a gaban kotu domin kalubalantarsa da ma hukumar zaɓe, inda suke ganin cewa akwai arin gizon ƙuri'a. Sai dai kuma sun yi nasara karan farko, inda kotun ta ayyana wato da Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar adawa ta APC a matsayin wanda ya lashe zaɓe. Wasu dai na ganin cewa hakan na da alaƙa ne da Abdullahi Umar Ganduje, tun bayan zamansa ciyaman na jam'iyyar ta APC ake ci gaba da samun wato abubuwa da kuma samun tafiyar hawainiya a ɓangaren shari'a. Yanzu haka dai da Nasiru Yusuf Gawuna shi kotu ta ayyana, sai dai kuma Abba Kabir Yusuf ɗin na ci gaba da ayyukan alkhairi kuma yana kan mulkin sa. Dama dai a bisa doka da kuma ƙa'ida dole sai kotun wato appeal ta tabbatar da kuma ta higher court. Har yanzu dai kotun ta appeal bata zauna ba, wacce ake sa ran za ta yi zamanta a jihar Kaduna domin bayyanawa ko kuma tabbatar da wancan hukunci da kotun Tribunal Court ta yi. Duk da dai akwai wato ƙalubale da kuma hayaniya a cikin wancan hukunci, domin mutane da dama wanda ba 'yan ma siyasa ba da 'yan gwagwarmaya suna sukar wancan lamari da ma hukuncin da ita kotu ta yi. Wasu abubuwan mamaki dai da za a iya cewa ba za a manta da su ba shine karan farko da wato a mulkin ko kuma a ce gwamna na farko da aka fara samun wato yin nasara.